Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Sara da Sassaƙa kashi na 17. Sammako Gwaggo ta yi da sassafe zuwa gidan mai gari. Ɗakin uwar gidansa Talatuwa mahaifiyar Junguda ta nufa. Cikin sakewar fuska Talatuwa wacce suke kira da Inna ta gaishe da Gwaggo tare da mata kiran mai gari. Bayan mai gari ya shigo ne ya ce, "Yau kuma Gwaggo Dija ce a cikin gidan nan, lale maraba da ke." Washe haƙori Gwaggo ta ce, "Ran mai gari ya daɗe, ni ce na zo tafe da ƙoƙon barata a hannu. Allah ya sa zan samu abin da ya kawo ni." Cikin mutuntawa mai gari ya ce, "Gwaggo, me za ki nema a wajena ki rasa? Ki faɗi damuwarki, ni kuma insha Allah in dai bai fi ƙarfina ba zan miki shi." Daɗa washe haƙori Gwaggo ta ce, "To alhamdulillah, dama ba wani abu ba ne na zo ne neman iri. Ina so ne mu haɗa zuri'a tsakaninmu, ma'ana ina son mu haɗa Junguda da Nasranatu 'yar wajen ɗana Musa aure." Dariya mai gari ya sannan ya ce, "Gwaggo, ai wannan abin farin ciki ne, kuma Nasranatu yarinyar kirki ce. Kowa na yabon kyawun halinta a cikin ƙauyen nan. Na yi farin ciki sosai, amma bari na sa a kira shi Jungudan mu ji ta bakinsa. Kin san yaran yanzu ba a tilasta su a kan abu." Matarsa Talatuwa ya kirawo ta kira shi ta kira masa Jungudu. Tare suka dawo da shi ya zauna ya gaishe da Gwaggo, sannan mai gari yake mayar masa da bayanin da Gwaggo ta zo masa. Wayyo Allah, ku zo ku ji daɗi a wajen Jungudu cikin zumuɗi da murna ya ce, "Ai ba fa dama na daɗe ina son Nasirin, don haka ina maraba da wannan auren." A tare Gwaggo da mai gari suka furta alhamdulillah. Cewa Gwaggo mai gari ya yi, "An jima zan je wajen Malam Musa a sha shartin aure." Godiya Gwaggo ta yi wa mai gari sannan ta fice daga gidan mai garin, gidan su Nasirin ta wuce direct. A tsakar gida ta samu Nasirin na yi wa mama wanke-wanke yayin da ita kuma da ‘yar gwal suke zaune suna cin wake da ƙuli. Yunwa ce a cikin Nasirin don rabonta da tashi da wani abu a cikinta tun jiya da rana, sai uban ruwan da take sha. Amma ƙememe mama ta hana ta abinci, yanzu haka ranta na ƙaunar wake da ƙulin nan. Mama ta haramta mata shi. Sallamar Gwaggo suka ji yayin da mama cikin kisa ta amsa tare da kawo wa Gwaggo kujera 'yar tsuguno. Zama Gwaggo ta yi tare da tambayar mama Malam Musa. Yana ciki, cewar mama tare da kawo mata wake da ƙulin da kuma ruwa. A'a Salame, na gode, abincin nan ya ishe ni. Ki dai kira min Musan ku zo dukanku mu yi magana. Ɗakin Malam Musa mama ta shiga ta kira shi, tare suka fito riƙe da tabarma a hannun mama ta shimfiɗa. Kallon Nasirin Gwaggo ta ce, "Ke ma ki zo nan har da ke cikin maganar." Tasowa Nasirin ta yi tare da samun waje a gefe kaɗan da su ta zauna. Gwaggo ta fara koro musu bayanin yadda suka yi da mai gari. Daɗi kuwa a gun mama har cikin ranta. Alhamdulillah, ko banza na ga ƙarshen zuri'ar Maimuna inda har auren Junguda da Nasirin ya tabbata. Ita kuwa Nasirin zuciyarta ne ya tsinke cikin takaici da baƙin ciki. Sunkuyar da kanta tai tana jiran ta ji mai baba zai ce. Amma abin takaici da baƙin ciki sai ta ji baba yana cewa Allah ya kasu lafiya. Alhamdulillah mama ta ƙara cewa cikin ranta don ba ta yi tunanin baba zai yarda da auren da wuri haka ba. Lallai Boka Rabgas aikinsa yana kyau. A fili ta ce, "Amma gaskiya na ji daɗi sosai, Allah ya sanya alkhairi." Amin Gwaggo ta ce, "Ga shi kuma yaron gidan mutunci, gidan manyan mutane, ke dai Nasranatu kin yi dacen dangin miji. To Musa, ni na wuce, idan sun zo duk yanda kuka yi a ajiye shartin auren ka zo ka sanar da ni." Da to ya amsa mata sannan ya tashi ya mata rakiya har waje. Daga nan shi ma baba wajen Malam Sale ya je da Malam Iro ya sanar da su su zo su karɓi neman auren Nasirin. Misalin ƙarfe 4 na yamma kuwa sai ga su mai gari da jama'arsa sun zo neman auren Nasirin. Yayin da shi Malam Iro sam ransa bai so bayar da auren Nasirin ga Junguda ba, sai dai babu yadda ya iya tun da har sun ba su lokaci zuwa neman aure. Cikin mutunci da karamci suka tarbi juna yayin da Malam Musa ya yarda da ya ba Junguda auren Nasirin. Sun sa shartin aure sati ɗaya tak. Alhaji Salisu shi ne ya ba da sadakin Nasirin inda Malam Sule shi ya amsa ₦10,000 cif. Cikin mutunci suka watse yayin da shi ma Malam Musa Ya shiga cikin gidansa ya sanar da mama cewa an sa auren Nasirin sati ɗaya. Guda mama ta sa ta tare da cewa alhamdulillah malam ka ce mu fara shiri, ni ma kuwa ba zan aurar da ‘yata Nasirin ba, gaskiya bana zan aurar da ita. Sai kuma ta sa kukan munafunci. Allah sarki Maimuna, Allah ya ƙaddara ba za ki ga auren ‘yarki ba. Babu komai, haka Allah ya ƙaddara, cewar Malam Musa. Nasirin da ke tsaye tana jin duk abin da suke faɗa ne ta ruga ɗakinsu da gudu gefen katifar abinta ta kwanta tare da sakin wani kuka mai tsuma zuciya. Ɗan shaye-shaye shi ne zan aura wanda bai ganin darajar mutane? Gaskiya hakan ba zai yiwu ba. Kuka Nasirin take sosai, babu mai bata haƙuri. Haka ta ci kukanta ta yi shiru don kanta. Hannunta ta ɗaga sama ta fara jero addu'a. Ya Allah ga ni gare ka, ka bani gatan da ya wuce. Ka bani gata. Ya Allah ka min zaɓin abin da ya fi alkhairi a gare ni. Idan auren Jinguda shi ne alkhairi na, ya Allah ka shirya shi. Allah ka shirya shi ya daina waɗannan munanan halayen nasa. Idan kuma ba mai shiryuwa ba ne, Allah ka kawo min agaji. Shi ma wannan baƙon da ya yi min alƙawarin dawo min da Amina ya gudu ya manta da ni. Allah ka sa Ammi da Nabiya suna halin lafiya a hannu na gari. Ya Allah ka inganta rayuwar Nabiya da ni'imarka. Allah ka raba ta da ƙara shan wahala a cikin rayuwarta. Tana gama addu'ar ne ta share hawayenta ta miƙe ta fito waje. Kayan wankin mama da na 'yar gwal ta haɗa ta wankewa. Tana wankin ne mama ta yi kanta da zagi, cikin isgilanci take cewa, ke matar ɗan shaye-shaye, matar ɗan giya, ɗan wiwi, ɗan ubanki. Da ɗan sauran ruwan nawa za ki yi wanki? Ni ki bar ni haka? To maza ɗauki tulu ki tafi rafi ki ɗebo ko sau 5 ne. In ya so ki zo ki yi wankin, kin ji amaryar ɗan giya? Duk da Nasirin ta ji zafin maganganun mama, amma hakan bai sa ta nuna mata jin zafi a zuciyarta ba. Sai ma tashin da ta yi ta ɗauki tulun da gangan mama ta sa mata, wanda ita Nasirin ba ta lura ba, sai kawai jin ta tai ta faɗi ƙasa wanwars. Cije leɓenta ta yi cikin azaba tare da riƙe kunkuminta da ya bugu. Dariya mama da ‘yar gwal suka sheƙe mata da shi, ‘yar gwal ce ta ce, madalla Allah shi ƙara. A haka dai za a ƙare daga wahalar gidan uba sai ta gidan miji. Rana ita yau dai yanzu kina can kin fara shan bugu a hannun ɗan giya. Ficewa daga gidan Nasirin ta yi ba tare da ta ɗaga ko ido ta kalle su ba. Zaune baba yake a gaban Gwaggo yana cewa, Gwaggo na fidda nage na guda ɗaya na ba Malam Iro ya je ya sayar min in ya so na kawo kuɗin a yi wa Nasirin kayan ɗaki da su tunda an sa auren ya yi wuri. Na so a ce an sa auren ya kai tsakiyar watan gaba. To sai shi mai gari ya nuna min cewa ke ce kika so a sa auren da wuri. Numfasawa Gwaggo ta ce, eh ni ce na ce a saka auren da wuri, sai dai kuma ba za ka sayar da shanunka ba ko ɗaya tunda Allah ya sa akwai kayan ɗakin uwarta da ta shiga duniya ta bar su. A ɗebe su a kai ta da su. Maganar abinci kuma wanda za a ci ranar wuni ka aiko a zo a buɗe rumbun nan a ɗiba. Haba Gwaggo, kayan ɗakin Maimuna za a ɗiba a kai ‘yarta da su gidan miji? Gaskiya Gwaggo ba na tunanin wannan tsarin ya yi. Ni kam ki bar ni na je na sai da kayana, na yi wa ‘yata kayan ɗaki. Har gobe ba na fitar da rai cewar Maimuna za ta dawo. Idan ta dawo babu kayan ɗakin ta fa me zan ce mata Gwaggo? Cikin ɓacin rai Gwaggo ta ce, ka ce mata an kai ‘yarta da su gidan miji da su, bare ma ba dawowa za ta yi ba, tana can yawon tsiyarta, me za ta dawo ta yi? Tashi baba ya cikin ɓacin rai, ba zai iya tsayuwa ya ji ana faɗin mummunan kalamai a kan Maimuna ba. Na bar ki lafiya Gwaggo, cewar baba. Taɓa bakinta Gwaggo ta yi ta ce, oh saboda na faɗi gaskiya a kan Maimuna shi ne za ka tafi. To ka je ka, sai dai ka sani idan har ka ɗauki saniya ko guda ɗaya ne ka siyar da sunan za ka yi wa Nasranatu kayan ɗaki, to wallahi ban yafe maka ba. Bai ce mata komai ba baba ya sa kansa ya fice cikin takaici da ɓacin rai. Ita kuwa Nasirin bayan ta fita ne suka haɗu da Indo a hanya. Komawa gidan su Indo ta yi, ita ma ta ɗauki tulu suka tafi rafi tare da Indo da niyyar ta Nasirin za ta taya ɗiban ruwan.
Sau bibbiyu suka yi wankin ma Indo ta taya Nasirin har suka gama tare. Suna yi mama na zagin su, babu wanda ya kula ta cikinsu. Indo ce ta kai dubanta ga Nasirin ta ce, ban gane ba, na ji kamar mama na kiran ki da matar ɗan giya, waye kuma ɗan giya? Murmushi mai cin rai Nasirin ta yi sannan ta fara ba Indo labarin abin da ke faruwa. Gama ta da aurenta da Jungudu. Salati mai ƙarfi Indo ta sa cikin zubar da hawaye ta ce, yanzu ke Nasirin kika yadda za a cuci rayuwarki? Jungudu tantirin ɗan iska, kwanakin can fa ya yi wa wata yarinya 'yar rigar bubu fyaɗe aka ɓoye maganar saboda yana da gata. Shi ne ke saboda ba ki da gata za a cuce ki? Ya na iya Indo, baba shi kaɗai ne wanda ya kamata a ce ya dakatar da auren nan, amma shi ma ya goyi baya. To ya zan yi Indo, na miƙa Ubangiji lamarina, shi ya san yadda zai yi da ni. Tabbas kuwa Ubangiji maji roƙon bawansa ne, na tabbata yadda kika sha wahala ba zai bar rayuwarki ta wulaƙanta ba. Ina da yaƙinin cewa akwai haske a cikin rayuwarki. Insha Allah al'ummar rigar nan sai sun yi alfahari da ke. Allah ya amshi addu'arki Indo, shi ya sa a kullum nake alfahari da samun ki a matsayin aminiya. Na gode sosai. Wankin suka ci gaba da yi sai wajen magariba suka gama, sannan Nasirin ta raka Indo har ƙofar gidansu ta koma. Ko kafin Khalid ya kai wuƙar jikin Kabir, tuni Kabir ya sa ƙafa ya ji da shi ƙasa. Khalid zai je ƙasa, ko kafin ya ƙarasa Kabir ya sa hannunsa ɗaya ya riƙo Khalid tare da murɗe hannun mai riƙe da wuƙar. Karɓe wuƙar Dadi ya yi, sai lokacin Kabir ya saki Khalid tare da ɗauke shi da tagwayen maruka har guda uku. Magana ya fara cikin izza wanda shi kansa Dadi bai san Kabir da shi ba. Yanzu Khalid, kai ne kake tunanin za ka iya gwabzawa da ni? Ko irin ka huɗu aka haɗa zan iya da su, bare kuma kai da shaye-shaye ya gama da kai. Ka sani cewa ban taɓa ɗaukar Momi Sara a matsayin kishiyar uwa ba, koyaushe kallon uwa nake mata. Haka zalika kuma ban taɓa ɗaukar ku a matsayin 'yan uba ba. Ina ɗaukar ku ne a matsayin wanda muka fito ciki ɗaya. Ban taɓa riƙe mahaifiyarku da mugunta ba. Amma kai sai dai kash, ashe ita uwar taku muguwa ce mai yaɗa fasadi a bayan ƙasa, mai cutar da rayuwar 'ya'yan mutane ciki har da ƙananan yara waɗanda ba su ji ba ba su gani ba, take shigo da miyagun ƙwayoyi cikin ƙasar nan, ƙasarta ta haihuwa. Sai yanzu na fahimci cewa shaye-shayen da kake yi har da ɗaurin gindin shashashar uwarka. Ina mai shawartar ka da cewa ko da wasa kar ka kuskura ka ƙara zuwa da niyyar kwatanta makamancin wannan haukar taka ta saka hannu a jikina. Duk kuwa ranar da tsautsayi ya sa ka ƙara aikatawa, to tabbas ranar zan canja maka kamanni, wacce mummunar dabbar jeji ma sai ta fi ka kyawun gani. Yana gama faɗar haka ya sa kai ya fice ya bar Khalid da hucin zuciya. Kallon Dadi Khalid ya cikin huci ya ce, Dadi. Saurin dakatar da shi Dadi ya yi ta hanyar ɗaga masa hannu ya ce, fice ka bani waje shashashan banza mara hankali. Kin ficewa Khalid ya tsaya yana huci a kan Dadi. Ba za ka fice ba ne ka tsaya kana kallo na, ko za ka zo ka dake ni ne da ka tsaya kana huci? Kada kansa ya sannan ya fice yana kwafa tare da hararar mama. Yana fita Dadi ya dafe kansa da ke sara masa tun jiya da abin nan ya faru. Yake jin jiri. Ƙarfin hali kawai yake yi saboda idan ya nuna gazawarsa ya san al'amuran sai sun fara taɓarɓarewa. Waje ya samu gefen mama ya zauna tare da ɗaura kansa kafaɗar mama ya rintsa idonsa yana neman sauƙi a wajen Ubangiji. Me na rage Saratu da shi wacce har sai ta nemi kuɗi ta mummunan hanya? Kin cuce ni Saratu. Jin da ya yi an rufe masa bakinsa ne ya sa shi buɗe idonsa. Mama ce cikin sanyin murya ta ce, Alhaji, kar ka yi wa Hajiya Saratu baki, domin kuwa kai mijinta ne, addu'arka zai iya kama ta. Kamata ya yi ka nema mata shiriya wajen Ubangiji. Hadisi ne guda yake cewa falyaqul khairan aw liyasmut. Ka nema mata shiru ina ga hakan ka nema mata shiriya ina ga hakan zai fi. Murmushi Dadi ya yi cikin ƙaunar tsohuwar matar tasa wacce Allah ya yi ta da kyakkyawar zuciya. Yanzu duk abin da Momi Sara ta yi mata, har ma kwance take a asibiti a dalilin Saratu, amma wai ita ce take nema Saratu sauƙi.
Mai da kansa ya kwantar tare da cewa to Allah ya shirye ta. Shi ko Kabir fitarsa station ɗin ya nufa. Ɗaki na musamman wanda aka ajiye Momi Sara ya shiga tana zaune yayin da Kamal ke ta famar bincikar ta ta ƙi magana. Runtse idonsa Kabir ya yi sanadin ganin Momi Sara zaune a ɗaki na musamman wanda ake tsare tantiran masu laifi, yau kuma matar ubansa ne zaune a cikinsa ana bincikenta. Takowa har gabanta tare da dafa teburin da ke gabanta ya kira sunanta ta direct ya ce Saratu. Wanda hakan ya yi bala'in girgiza Momi Sara, abin da ba ta taɓa ji ba kenan. Kabir ya kira sunanta direct. Hatta su Kamal ma sai da hakan ya girgiza su. Zuciyar Momi Sara kuwa ba ƙaramar tsinkewa ta yi ba ya yi ba. Ki taimaki rayuwarki ki sauƙaƙa wa hukuma bincike ki faɗa mana inda shugaban naku yake tun kafin ki faɗa don dole domin azaba. Kallon Kabir Momi Sara ta ce lallai ɗan zaki ya girma. Yanzu Kabir kai da aka haife ka a hannuna na ci kashinka da ci fitsarinka. Kai ne yau a gabana kake tsaye kake musayar yawu da ni Kabir. Ta yin nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah. Bisalam mu kwana lafiya.